Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da jajantawa kafan sadarwa na DITV Alheri Radio da wasu daga cikin masoya wannan kafan ke yi a daidai lokacin da ake gudanar da bikin sallah, shirin Gari Ya Waye ya zanta da wasu daga cikin masoya wannan kafa, inda suka nuna mana farin cikinsu musamman game da dawowan wannan kafa na DITV Alheri Radio. Ga yadda zantawar tamu da waɗannan al'umma mabambanta ta kasance.
Sunana Jajan Muhammad, Sarkin Fulani Badiko. Ban ji daɗin shi ba, ni ma ina ce ko TV na ya lalace. Wallahi kullum ina laluba, ina laluba, ba na samun su. Dama Gari Ya Waye ɗin nan kullum muna samu, muna kalla abubuwan da ike faruwa, kuma muna jin daɗi. Abinda ba mu sani ba muna sani, muna karuwa da shi. Ka gane? Amma da ba ma kwanan biyu nan da ba ma gani, ni na shi ma ko TV na ne ya samu matsala. Ashe abu ya samu dan wani problem. Ka gani? To Allah kyauta, tun da ya dawo dai yanzu, alhamdulillah, mun gode wa Allah. A ci gaba da faɗakar da jama'a, don wannan DITV ba ƙaramin TV ba ne, saboda kowa ina sauraron shi, muna jin daɗi, ina wayarwa da mutane kai sosai. Special ma mu mutanen ƙauye, Fulani mu da suke ƙauye. Yawwa, bayan shi kuma.
Sunana Amina Musa. Alheri Rediyo na yi kewa sosai gaskiya, saboda ina jin daɗin shirye-shirye tun daga dai safe, daga zuwa Gari Ya Waye da su Mushakata da yamma kenan, da su Najeriya Ɗaya Harshe Bamban, duka muna tare da ga Fili Ga Doki da Yau da Labari. Duka dai shirye-shiryen ku dai gaskiya gaba ɗaya, su Majalisun Malamai dai da sauran abin nan programs ɗin ku, gaskiya duka dai ina tare da su. Mai Gida Barka da Rana, Uwar Gida Barka da Rana, duka dai gaskiya duk shirye-shiryen ku yana nishaɗantar da ni. Da babu gaskiya ba ƙaramin kewa ne ba, da na kunna sai dai in ji tana shun ba a gaskiya. Ina kunna da na ji sai na ji wani farin ciki a raina gaskiya, kuma ina roƙon Allah, Allah ya sa daga wannan karan ba za a ƙara samun matsalan da za ta yi nisa kamar wannan karan.
Sarkin Badiko Usman Sani. Rashin wannan gida rashi ne ga al'umma baki ɗaya. Mahukumta, talakawa, masu kuɗi, masu mulki, duk gaba ɗaya rashin mu ne. Domin kafa ce da zaka ga ana jan hankalin mutane, ana ba da shawara, ana wa'azi, ana gargaɗi, ana umarni, ana samun kuma wata sanarwa daga gwamnati ta kai ga kunnuwan al'umma. Domin duk lokacin da aka ji wata sanarwa daga DITV, mutane sukan ɗauke ta da muhimmanci, ba su ɗauka da wasa. Saboda haka rashin tsawon wannan lokaci ga DITV, mu abin tausaya ma jami'an ko kuma manyan mamallakan wannan gida ne na asarar da ta same mu baki ɗaya, ba su kaɗai ba. Su sun fitar da kuɗinsu ne na gyaran wannan abu saboda asarar da suka yi. Mu kuma abin da muka fitar shine rashin samun sakamakon abin da ke fitowa daga DITV. Wannan abu ne na damuwa kwaran gaske. Kuma ga al'umma yanzu ya kamata kowa ya buɗe kunnen shi, ya buɗe ido domin ya saurari me yake fitowa daga DITV, domin fitowar sakamakon shi kan zama alheri da kuma gargaɗi da jan hankali da jan kunne. Su ga DITV kuma muna masa addu'a cewa Ubangiji ya mayan masu da mafi alheri akan abin da aka rasa da na wannan tsawon lokaci, wanda tun farkon ko kuma tun kusan ƙarshen watan azumi aka so samun wannan, aka dan samu aka fito daga cikin abin, Allah sai kawo kuma wanda za a ɗauki tsawon lokaci wanda ba a dawo ba sai a wannan marra. So muna fatan Ubangiji Allah mai masa da mafi alheri. Kuma mutane wanda suke abokan hudda wannan gida, muna son su ƙara sa ido, su ƙara sa kunnuwa domin samun abin da ake zato daga wannan gida na alheri, na gargaɗi da jan kunne da ba da shawara da kuma umarnin shugabanni da suke bayarwa daga hukumomi, domin a samu a yi ko a bari na wasu abubuwa da ake buƙata al'umma su sani ko su yi in an sanar da su, ko su bari in an sanar da su, domin hakan shi zai kawo tsarkakakka al'umma, mutane su samu cewar an sanar da su akan cewar abubuwan da ake ba daidai ba ne. Akwai buƙatar mutane su buɗe ido da kunne domin su ji wannan bayanai da shawarwari daga wannan gida mai albarka, Wanda yake muna fatan wanda suka kafa shi da wanda suke riƙe da shi, Allah ya masu kyakkyawan sakamako, ya masu kyakkyawan sakamako da gidan aljanna.
E to mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka ƙara so da ƙauna tsakanin masoya wannan kafa na DITV Alheri Radio da kuma hukumar wannan kafan. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.